Ai ita wannan guguwa Allah a tare da ita. Shi na an ka samu yaren 'yan siyasa sun koyo, to mu ba za mu yadda a soki wane ba. Ku diba ku ga bayani na ni nice taro an kai Kaduna, da Kaduna an ka tashi an kai Shinkafi, da Shinkafi an kai wurin Turji. Waɗanga hoda sun kasa an kai taro an ka tahi Shinkafi, da Shinkafi an kai wurin Turji, suna ka tai muna ƙarya, suna cewa a kawo Turji ko mace ko raye, suna nan suna biɗace ruwa jallo. Ashe ƙarya ta suka yi, dama sun san inda yake kuma sun san yadda aka yi waya da shi. To da sun ka tashi kuma sai ya zama mallaman da sun ka ɗauka bobayi na. Don wallahi duk wanda ya taho sai ya tabbatar da abin da Murtala Asada ya ce. Sai ga ɗaya daga cikin wanda a cikin tahe yana hudin in ba a sani ba, dan nan da mun ka tashi Kaduna sai Shinkahi, da Shinkahi sai wurin. To a kan makalla missa baka hudi tun sadda kun ka zo ba? Da ranar da sun ka zo zuwa ranar da ni yi maganar an yi wata guda da zuwan farko, amma kun ka ɓoye ba ku faɗi ba. Ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Muna roƙon Allah duk abin da kuke kitsawa Allah shi tona shi, Allah shi bayyana shi. Shi yasa kaga an ɗauko waɗanda ake so su mai da martani. Kaga malami kamar ɗan tauri yana zanzana, ni an kai wai an soki Nuhu Ribadu. Ba Nuhu Ribadu an ka soka ba, Ardo an ka soka. Na rance da Allah babu wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta haihuwa arewacin Najeriya da za mu fahimci yana zalunta wannan al'umma mu kama baki. Don haka magana za a yi ma ni wallahi bai iya magani na. Wallahi gobe a cewar haka ina cikin kabari ni buƙata ta ta biya, don ba wani abu da ni gani wanda nika ganin ba daidai na ba wanda ban iya magana akai ne, babu shi. Amma abin da ya kamata ku gane shine Turji an aika mai sako, kuma shi da kai ne ya hito ya huɗu an aika mai sako, kuma ya yi da sako, ya ce dan sako na, duk duniya ta ji wannan. Amma kun sa abin mamaki, abin mamaki a samu malamin addini da ƙarya. Sai 'yan siyasa sun kasa malamin yayi ƙarya. Kun san ƙaryar da yayi? Sai ya ce Turji yayi mi? Turji yayi saranda. Muku ga ana ta yaɗawa ba? Turji ya aje makamai. Wallahi duk wanda ya ce muku Turji ya aje makamai, in kuna bi dan Musailamatul Kazzabu a wannan zamani, ku rubuta shi, shi Allah ba farko. Turji bai aje makamai ba. In kuma akwai wanda ya ce Turji ya aje makamai, shi hito da shi da Murtala Bello su tattauna akan matsalar. Kusa abin da ka faruwa, su fa waɗannan da an riƙe da kujerar tsaro, wani abu ya faru, an ka tura an ka zo da nuhin a kai ma Turji hari. Kun san abin da ya faru kwanan baya wanda Turji ya kashe su Bashari Maniya? Operation na an ka shirya, su kansu waɗanda sun ka ta operation ɗin, Murtala Asada ya tattauna da su, ya faɗa musu kuskuren su. Ka san kuskuren da sun ka yi? Ɗan ta'adda bai da amana. Dama faɗa suka yi tsakaninsu da Turji. Turji ya kashe dullu mai gidansu, sai sun kaga ba su ima Turji, sai sun ka ce sun tuba, amma ba su ba da makamai ba. Murtala Asada ya ta faɗa haka ko bai faɗi ba? Shi marigayi Bashari ma ne yana da ƙane, uwarsu guda ubansu guda, da ake kira ɗan mai gari, shi yana can daji, sai kwashe makamai ne ya bashi. Don haka ya ce ya tuba. Nan Sakkwato an ka sai musu gida, gidan na san shi kuma na yi ta bayani akan suna nan Kasarawa. Kuna fahimta? Don haka sai an ka kama mi yana tare da jami'an tsaro. Wannan operation din da za a yi, sai ya kira wasu ɗaiɗaiku ya kwaɗa musu, ina da voice ɗin da ya tura musu. Kuna fahimta? Ya ce musu za a hito operation, don haka a faɗa ma wani da wani su kauce. Su shi kawai waye ka son a kashe? Wanda ya ka faɗa da shi. Don haka su ko sai sun ka faɗa ma sauran ƴan uwansu, an kai musu kwanton ɓauna. To wannan operation da an ka zo, shi Turji ya yi musu kwanton ɓauna ya kashe su. To kashin da ya musu ya amshi wasu makamai hannunsu. Kusan abin mamaki, su Malam Nuhu Ribadu da shi wannan sanatar da kun ga mutane na rawar jiki kamar ƴan tauriwai an soke shi, kusa abin da ya dame su? Makaman da Turji ya amsa ga waɗannan mutanen. Shi yasa kun ka ji ana haɗin waɗanda an ka ba makamai na ƙwarai sun ka kasa, balle ku wai a nuna muku ƴan ta'addar ƙarfi gare su ba a yi musu. Na ranci da Allah ƙaryata, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Don haka ana son a amso makaman, sai an ka yi magana da Turji za a turo mai shi na an ka zo. Zuwan farko da sun ka yi, an ka tallabe su, an ka tahi da su har wurin Turji. Bayan an zo an ka tattauna da shi, ya ɗauki bindiga guda cikin bindigogin da an ka amsa ga su Bashari Maniya wadda suka azawa ga mota, ya kwara basuwa ita da ga an nuna wai. Amma sai ga malamin addini wai an tattauna da Turji, wai cikin condition ɗin da an ka basuwa har ya fara bada makamai ne. Akwai makaryaci irin wannan? Akwai makaryaci irin wannan? To su baka abin da za su baka. Kuna fahimta? Don haka makaman su Bashari Maniya da sauran jami'an tsaron da an ka zo Turji ya kashe, suna aka bi da amsa, suna an kai zuwan farko, an kai zuwa na biyu, babu maganan makaman Turji. Sannan yanzu ku ji abin da ya faɗa. Wai sai ce tun da sun kai wannan zuwa, Turji bai koma kashe kowa ba. Don Allah, ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Ya ci. A'a, Ai ba ra'ayi ne na ba, su da an riƙe da kujerun tsaron su ka ce mai a ce kaza, shi ko ya taho ya ce kaza, saboda su ba su bambanta shi da akukuturu ba. Abinda an kai mai talqini shi zai tahowa ya faɗi. To in baka sani baka sani ba, ku yi sati guda da zuwa ba, mota ta tashi da Shinkahi koma tana ɗauke da muturan 26, ta taso ta kawo nan gada Kuceri, kahin a kai Wanzamai, haka Bello Turji yasa an ka kwanta ma motar nan, an ka buɗa ma wuta, an ka kashe mutum takwas ciki, mutum 18 sun ka jikkata, an ka ɗauke su an haka su asibiti. Akwai motoci guda biyu su ma ya kwashe yayi daji da su. In baka sani ba, bincike mutanen Shinkahi su baka labari. In su Nuhu Ribadu, su Shehu Buban da kuke kariya sun yi muku ƙarya, sun ce muku ai Turji ya kiyaye alƙawali, ka bincika ka jiya. Sannan da shekaran jiya da jiya har yau sai da Bello Turji ya kashe mutane. Har yau ɗin nan sai da Bello Turji ya kashe mutane. Nan Isa akwai Yusuf mai caji, da Isa ya tashi zena Shinkahi jiya da sahe, haka Bello Turji yara ne sa yara ne sun haka shi, sun haka shi. Gawa tana nan yanzu haka, ba a ko gama magana ta'aziyya ba gida ne, wai ga wani yana ce ma duniya wai Bello Turji ya kiyaye alƙawali, to ranar da sun kai bai koma komi ba, saboda ya hi kowa zama babban baɗi. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Na nuna muku shi ma wani bawan Allah da ake kira Alhaji Muhammad Sani. Kun sa abin da ya faru, Alhaji Muhammad Sani Suleiman, haka su Turji sun ka tare shi, shi ma sun ka halbe shi. Ga malami nan cikin Marnona, Malam Isiyaka Marnona, malamin addini. Don abin mamaki, wai shi wannan malamin shi na wai ya hito yana cewa ta'addancin 'yan sa kai ya hi ta'addancin 'yan bindiga. Na rance da Allah ko shi ya san ƙarya ya kai. In ka ambaci 'yan sa kai sun kashe mutum biyu cikin gari, wallahi sai na ambata ma mutum 50 da 'yan ta'adda sun kashe garin nan. Amma saboda rashin sanin Allah, wai ta'addancin 'yan sa kai ya fi nami, ya fi na 'yan bindiga. Kun san dalili? Ba abin mamaki na ba. Akwai wasu da an ka ɗauka cikin harkar sun buɗe wa da aikin yake. Su Nuhu Ribadu sun yi wannan kwamiti na don a yi musu aiki. Saboda haka ake taro lokaci lokaci Kaduna, suna ba da 200,000. Duk wanda ka ga yana zanzana, wallahi dubu ne ɗari biyu na sha kariya. Don Allah in malami ya koma don 200,000 yana iya rufe idanu ya ƙi gaskiya, bai lalace ba? Don shi manzon Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Akwai fitinu kamar yankin dare mai duhu. Mutum zai waye gari yana mumini, kafin maraice ya zama kafiri, ya kai maraice yana kafiri, kafin safe ya zama, ya kai maraice yana mumini, kafin safe ya kafirta. Shahid a cikin hadisin, sai manzon Allah ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Ya yadda ya sayar da addini ne da 'yan taskoki na duniya. Na rance da Allah su Nuhu Ribadu sun yi ganin girman 'yan Kannywood da su. Shekaran jiya an kai taron tsaro cikin Kaduna, wallahi ko gayyata su ba a yi ba, saboda su a wurin su ba su da bambanci da bambaɗa, ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Amma wai akan waɗangana za ka zo ka ci mutuncin ɗan uwanka abokin addini, wai ya taɓa Shehu Buba. Shehu Buba ne taɓa ba, danga ne taɓa. Muna roƙon Allah ya kare su, Allah ya kare su. Murtala Asa da yana huɗu yana maimaita, sun san inda Turji yake. Akwai malami da an ka ɗauka na ɗariƙa sun ka sa shi cikin harka, an ka zo an ka yi zama da shi, duk duniya ta je shi. Ya hito ya ce manya da an riƙe da kujerar tsaro sun ka gayyace su, su matasan malamai tare da waɗannan malaman, an ka ce abin da aka so su tahi su yi shine su wanke 'yan ta'adda, su ce ba 'yan ta'adda na ba. Su Bello Turji da hakashin mutane, a wanke su a ce zalunta su an kai. Aikin da an ka ba su kenan, a ce zalunta su an kai. Bayan zalunta su an kai, a ce kuma ka a yaƙe su. Don haka a kirawo su a ba su mukamai. Allah ya ji kan babban malami, ba don ya mutu ba, shine wa Malam Bello Yabo. Yana nan da rai ne, bai mutu ba. Yace wallahi kariya yan ta'adda na akai. Mi dalili? Yace don an neme shi wallahi shi taho ai kariya. Yace wallahi ko uba ne abai da gaskiya bai shiga wurin kariya ce. Ku zo ku kalubalance shi. Magana tana nan. Don shi ma yayi addu'o'i, ya ce waɗannan da annan suna ba yan ta'adda kariya, muna roƙon Allah ya tarwatsa su. Kuma ku ce amin. Allah shi isan ma al'umman musulmi. Don haka Murtala Bello yana jira ko manzon Allah ya gama magana cikin hadisi ingantacce, hadisin Aisha. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin. In Allah na nuhin alkhairi ga shugaba, sai ya sanya mai wazirai majibinta ne waɗanda suke mutanen kirki. Shine ja'ala lahu wazira sidiqin in nasiya zakkarahu, in ya manta sai su tunatar da shi. Kuna fahimta? Wa in zakara a'anahu, in kuma ya tuna sai su taimake shi. Kamar Bola Tinubu, sai wazirai ne su ce ka ji tsoron Allah, gashi dai ana samun yan matsala Benue, ka tahi ka ba da tallahi, ka tura matarka, an samu matsala Zamfara, an samu Sokoto, an samu Katsina, an samu ina, baka zuwa baka tura kowa, kuma kullun kashe mutane akai, kullun waɗanda ka ɗauka suna ta cewa za a yi, za a yi, ga mutane na ana ta kare su kullun. Ja'ala lahu huwa in zakara anahu. Sai manzo Allah ya ce wa iza arada bihi ghayra zalika, in Allah na nuhin wani wannan da shugaba, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mai miyagun wazirai, irin waɗanga miyagun masu kabilanci, tunda suna hilla ne wasu yadda a yaƙi hilla ne ba. Don haka.
Duk hanyar da za su bi sai sun, wallahi yana cikin munahuccin daga can arewacin Najeriya. Tunda muna Hausa Fulani, dole sai an kare ta'addancin Fulani. Wai abin da aka son a nuna, wai su Turji da hakashin mutane, wai haɗan manoma na da makiyaya. Don Allah, sun ci amanar mu ko su ci amanar mu ba? Ku zo ku haɗa muna suwa an makiyaya, suwa an manoman da su Bello Turji ka haɗa da su. Su wallahi 'yan ta'addana, kuma na haɗa muku kowa ba su bari. Za su kashe mace, su kashe namiji, mace da ciki su farki cikinta su fitar da ɗa, wai a samu wani wai saboda rashin sanin Allah wai waɗannan zai kariya. To abin takaici, wai sai malamin yana cewa wai yayi gaba da gaba da Turji, wai har ya faɗa mai cikin ayyukan da suka yi akwai abin da ba daidai ba. To zo ka faɗa mana wani daidai kenan. Wai akwai abin da ba daidai ba. Shi yasa kun haga an zo wani taro, su ba su yarda da sa kai ba Najeriya, ko ba za su, to amma kun yarda da ta'addanci Najeriya. Ba ku yarda da sa, don Allah mu sababar da sa kai. Abin da ya sababar da sa kai ta'addanci, in babu ta'addanci akwai maganar sa kai? Don haka kowa ya zama ɗan sa kai. Kira na ga mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto, duk wanda ya ga Bello Turji wallahi shi halbe shi. Duk wanda ya ce a bar Bello Turji ya taho shi yawo ya koma, ku ce shi kawo uwa te a yi abin da Bello Turji yawa uwayen mutane. Munan cikin masallaci, cikin masallaci yayi raping ɗin mata. Kowa ya san mota su kutum da yara ƙanana da mata da maza ya kunna mata wuta. Kuma Turji ba tuba ya ce zai yi ba. Miya illa inda tuba zai yi, ya miƙa wuya ya dawo ƙarƙashin gwamnati, sai a ce mi? Sai a ce ya tuba ya bari. Ai Allah yana iya gafartawa. Kun san ko lokacin da kuka ga wannan malamin Ɗan Kwairon Kaduna yana magana cewa wai ko baka yahe ba Allah zai yahe, wallahi ba Janar Buhari ya nuhi ba. Wa ya nuhi? Su Bello Turji ya nuhi. Shi dai tunda an kire shi an ce ga harka idanu ruhi ko baka yahe, to akwai raddul mazalim, akwai raddul mazalim, ko ka ki ko ka so. Kuma wallahi ni ba babu abin da ni hagudu. Ni abin da nika cewa, Malam Nuhu Ribadu, ka ƙara farashi 200,000 ba su taron guguwar Murtala Asada. Waɗanga da haka ba 200,000 ka ƙara musu ka kai su 500,000. Kun sa abin mamaki? Ƙananan mallamai ciki 200,000, waɗanda adda jan wuya wai su a 300,000 kenan. Sai sun yi shekara guda ba a ba su abin da an ka ba ƴan ƙwallo guda ba. Kuma suna annan suna ko hamma bi mu maslaha al'umma, sai mu ce wallahi akara maka Allahu ƙarya haka. In maslaha al'umma haka, wallahi yau da an bar ba da kuɗin nan babu mai komawa taron nan, babu mai komawa taron nan. In ko an ce haka, to a jaye maganar kuɗin. Muna roƙon Allah kuma sun don Allah, shekaran jiya akwai wanda ni ambaci suna ne nace dan ta'addana? Akwai wanda ni ambaci suna ne? Ba da sun ko taho ya jingina Shehu Buba da ta'addanci. Ɗauku kaset ɗin ka nuna inda ni cewa na ɗan ta'addana. In kana son ka san waɗanda sun ka zarge shi, bincike gwamnatin Bauchi, petition ta rubuta su kutun wurin DSS cewa tana zargi ne. In kana so sai in bijiro ma da abubuwan. Akwai magana? Muna roƙon Allah waɗannan azzaluman Allah ka kare su. Muna roƙon Allah waɗannan azzaluman, ya Allah, duk wanda ya hana a yaƙi 'yan ta'adda don ɗai shi yi musu mahita, Allah muna roƙon ka haɗa shi faɗa da su. Allah muna roƙon ka haɗa shi faɗa da su. Ya Allah, duk wanda ya sa an ka dakatar da 'yan sa kai Katsina don kar su kashe 'yan ta'adda, ya Allah ka jarabe shi da musiba. Ya Allah, duk wanda ya dakatar da mutanen da aka son su yaƙi 'yan ta'adda Zamfara, Allah ka jarabe da musiba. Ya Allah, duk wanda ya dakatar da waɗanda aka son su yaƙi 'yan ta'adda Sokoto, Allah ka jarabe da musiba. Ya Allah, waɗannan mutanen Allah ka kare su. Allah ka jarabe su da haɗarin jirgi. Allah ka sa duk inda mutum biyar sun ka taru tsoro suka ji. Akwai magana? Na soki Nuhu Ribadu. Alright, NSA zai ma, na rance da Allah ni ban raba NSA da takalmin da nika takawa ba. Wallahi na hijin tsoron takalmin. Ni ba wai a kama ni nika so ba, ni sun nika a halbe ni. Ku kuna tsammanin in ba don da wallahi wasu abubuwa ban buɗe suna, kuma insha Allah an kai inda za a buɗe. Kai, Allah ka ɗebe wa mallamin hwada albarka. Duk inda mallamin hwada yake, Allah ka ɗebe mai albarka. Na ambaci wani? Duk wanda ya ce da shi ake, da shi ake. Don haka duk wanda kun ka je yana kunhon baki, wallahi 200,000 na shi kariya. Waɗanda an masu hankali cikin su, waɗanda su dama su an sun ɗauka cewa gaskiya aka ni suna, duk wanda an ka tuntuɓa, kuna gani ga Murtala Asada yana martani, ce a'a, mu gaskiyan magana inda addini na, amma don ya soki Shehu Buba, Shehu Buba sahabi na. Ko haɗa ma Shehu Buba ya aji kujera in bai son a sokai. Ko haɗa ma Nuhu Ribadu ya aji kujera in bai son a sokai. Ya Allah, ga turu zan birni na, Allah ka kare su. Ya Allah ka kare su. Ya Allah ka kare su. Allah ka isan ma jami'an tsaron da suka tura ana kashewa. An kashe jami'in tsaro DSS da soja da police, wallahi waɗan adadin su. Ashe wai makirai duk wannan abin da aka yi, wai ashe wai sun san hanyar da suka bi su zo su gana da Turji. Sun ka wahalshe mu, mun kai ta maganganu, mu mun san inda Turji yake a taho. Ashe manyan banza. Sai yanzu Allah ya tashi tona musu asiri. Allah ya ƙara tona muku asiri. Don haka kai mallam mai cewa Turji ya aje makamai, wallahi wannan magana ƙarya ta kai. Mai cewa Turji ya aje makamai, ƙarya ta kai. Ga dalilai na.
Babu lokaci, amma mutanen Shinkahi su yi hukunci. Yanzu haka 'yan garin Shinkahi suna hannun ɗan ta'adda Bello Turji, suna hannun ɗan ta'adda Bello Turji. Cikinsu akwai Maniru. Manirun nan da ake magana, an kai kuɗin fansa, kuma wallahi Bello Turji ya riƙe shi. Kuna fahimta? Akwai Nura, an kai kuɗin fansa, wallahi Turji ya riƙe shi. Akwai Kabiru, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe shi. Akwai Muhammad, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe shi. Akwai Zainab, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe ta. Akwai Jimmai, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe ta. Wallahi duk waɗanga 'yan Shinkahina. Wai kawai wani ya to ce muna mu wai suna girmama malama. Suna girmama ka tunda ka ce ta'addanci 'yan sa kai sun hina su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.